Ciyar da su, shayar da su. Mace tana buƙatar mai ara guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabit. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskan, ka bata matsuguni. Malbas, tufa. Mat'am, abinci. Mabit, ku kasance a gado tare. Misali, suka ce ko da jima'i ba zai faru ba, amma waɗannan mi'ara, hadhihi al-mimatu al-arba'a, la budda min tahqiqiha wa tawfiriha wa tawaffuriha a rayuwa irin ta aure. Hadisi na gaba a gurguje: takhayyaru, ku zaɓar wa maniyinku inda za ku zuba shi. Lafazin hadisin kenan. Fankihul akfa, ku auren da suka dace, suke da ainihin kufu. Misali, ba za ka auro ka ɗauko karuwa ta tafi rayuwa irin ta fasadi ka aure ta ba. Misali nake ba misali, saboda zuciyar mumini ba za ta karɓi haka ba. An gane ko? Sannan kuma ku aura musu. Wannan shi ma hadisi na Aisha ne a cikin Sahihul Jami' Albani. Sai hadisi na tara: idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Wanda ya zo neman auren ‘yarku, kun amince da addinin shi da nagartan shi. Aha, kenan ba za mu aura ma mai zagin sahabai ba, ba mai da addinin shi ba. Ba za mu aura ma wanda ke cewa aljihun shi ma akwai Allah ba. Akwai su ai. Ko ya ce akwai wani shehin malami matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ana samun misali. Amma amince da addinin kai ba ma wannan ka kai ta da nisa. Sallan nan in baka tsare ba, wallahi ba za mu baka sallah. In muka tuhumi hanyar samun ka da kujuba kujuba ɗinka, wallahi kwalelanka. Li'anana martadaina dinak aslan. Idza turidu minna an nunkihaka wa nuzawwijak, tayyib, kun rajulan salihan, ikhlas. Ina fata ku gane wannan. Da haka samari, ku gyara ɗabi'unku da halayenku, a kiyaye rushewar tarbiyya. Abin da ya ja mana matsala, tarbiyya ta taɓarɓare. Tare da lokaci ya riga ya koro, lokacin da shugaban zama ya bani, ya kamata ka ɗan ƙara min kaɗan, domin ka bani lokaci a takwarai ƙwarai da gaske. Saura nawa kuma kenan? Sai hadisi na 10: faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shi kuma wannan ya zo ne a siyakin wancan magana, wanda ya kawo daga gabarin sunnata baya tare da. Kun ji hadisan nan? Kun ji su? To me ke sa alakar aure ta kyau? Soyayya. Kuna jin lissafi? Fahimtar juna, kimanta juna, yaba wa matarka in ta abin kirki, ya ki yaba mai. Wancan girkin ki wallahi na ji daɗi, ban taɓa cin girki irin naki ba. Kuma ko da ƙarya kai, farar ƙarya ce, babu laifi. Na biyar, duk abu da ya taso a gidansu na zumunta ka kaita, ɗauke ta a motarka, a babur ɗinka, tunda abin da Allah hore mai kyau. Amma muna kyamar ka haɗa ta da wani ɗan acaɓa ya sa ta a bayan babur ya taka burki tana taɓa baki. Kai wani irin bunsurun wuta ne kai ko misali? Yani anta dayufa, هذه دياثة يا حبيبي. A kiyaye rushewan tarbiyya ne. I wallah. Sannan daga cikin abin da ke gyara rayuwar aure, kai matarka tufafi, ka sakan mata fuska. Ibn Umar yakan yi ado, ya fesa turare, ya ce wance ce ta zaunar da ni ta caɓa min anan. Har yakan ce inna hunna yashtahina minna ma nashtahihi minhun. Matayenmu suna kwaɗayi su gan mu tsaf tsaf yanda muke so mu gan su tsaf tsaf. Ka kawo cefane da wuri, ka mutunta ta, kar kai mata bakar magana. Sannan in ka zo ka ganta fuska a murtuke, gaya mata magana mai kyau: wancan me ya zame ki ne? Wallahi bakin cikinki yana samun bakin ciki, murmushinki kan haskaka zuciyata. Gaya mata magana mai kyau. Wa qulul nas husna. Ka ce mata ya kamari fi sama'i duniyaya, ya wata na yo ƙarya ne to ka faɗa? Ai ba ƙarya bace misali. Ka faɗa ka misali. Ka ɗauke ta ku tafi Shoprite ta yi ciniki, ki ce hajiya je ki ɗauki duk abin da kike so, amma kar ki wuce 30,000. To gaskiya ma nan ka yawan ta ɓaro maka aiki sai a fara wallahi tallahi. Ina fata an gane ko? Sannan kuma Muhimmin abu a rayuwar aure, ka koyar da matarka ilimi. In ta fi ka Qur'ani, khalas, ta ta'allam inda ايش مشكلة? In ka fi ta, khalas, abin ya tafi daidai kenan misali. Sannan abu ne muhimmin gaske, kar ka kira sunan mahaifinta da sunan shi zankalkal. Ka saya, ka ce Alhaji ya ce, baba ya ce, malam ya ce, shekh ya ce, dokta ya ce, wa haka ba misali. Haka kai ma sunan ainihin nata mahaifiyar, ka girmama su. Duk abu da ya taso na biki a gidansu na alkhairi, inda taimako, ka ce ga tawa gudunmawar akai. Sana'a nisanci mummunan zato da tuhumce-tuhumce. Wannan a taƙaice kenan saboda yanayin lokaci. Taɓarɓarewar tarbiyya, sake maimaitawa. Farko, rashin zaɓen mace mai kirki, da rashin sa ma yaro suna nagari, da rashin kulawa da cinsu da shansu, da ɗaukan 'ya'yanmu ku kai makarantun arna da zina faɗa su karantar da su wai boko da turanci da lissafi. Har akwai wuraren da sai a ɗauki yaro a kai makarantun kiristoci, mai makarantar fasto ne ya koya mai 'ya'yan musulmi zagin Allah, Allah ɗa, uba, ruhi mai tsarki. Ana samun wannan mushkila ɗin. Mu kiyaye, ku sa ido kan suwa suke kula da 'ya'yanku. Wayannan da kuke ganinta ni'ima ce, kuma a lokaci guda niqima ce, hasbal isti'mal, utilization matters, yani ya kai amfani da ita. Wannan kuma yi da hankali, karyewar tarbiyya. Kada yarinya mutum ya zo neman ta da aure, a wayi gari mutum 10 ba ku tantance ba. Tarbiyya ne ke karyewa. Sannan kuma a kusan gaba ta ƙarshe, lidhiqil waqti, li'anna khair al-kalam ma qalla wa dal wa lam yatul fayumil, arju ma malaltukum. Daga cikin abin da ke lalata tarbiyya, rashin addu'a. Ai wallahi, wallahi, abin da ka faɗa ɗazun, shugaban zama, ka iska wasu daga cikin iyaye ba sa zama lafiya da 'ya'yansu. Ka faɗi magana mai kama da haka, wani abu sai ke yawo a zuciyata dan ya faru kwanan nan, ba sai na ce ko a ina ba ne. Babu daɗi ka ga ɗa yana zagin uban shi. Munin ya kai ce ni in na bar shi a gida zai iya halaka ɗan da ka haifa. Kaif ina aka samu karyewa? Ko fita ki je ki yi talla, uba ya yi magana, to me kake bani na ci da sha? Makaranta me ka bani? Sitiyari ya kubuce maka a gidanka. Wa rabbuna yani yas'aluk, qu anfusakum wa ahlikum nara, at-tahrim aya ta 6. Karyewan tarbiyya, azkar ba a yi, sai ƙwallo, sai bata lokaci a WhatsApp da TikTok, ‘yan taktaka da wasafa, taktaka, TikTok, wasafa, WhatsApp, fasbaka, Facebook, tautara, Twitter. هذه التوترة وفسبكة وتكتكة وإلى آخره. Ni ba ina muku inkarin social media ba ne, awwalu ma yajibun zamani ne, amma kuma yi da hankali da su, cutar suna da yawa. Facebook na da users sun fi ainihin biliyan 5 a halin yanzu. Shafin Zuckerberg, ɓarnar da take yi, kar ka so ka sani. Kallace-kallacen banza a fuskoki na intanet, sai kun sa ido. Twitter fa, kalli karyewan tarbiyya da ta zo mana a Kano a yau, zage-zage da cin mutuncin malamai wai tsakanin su, wai malamai ne kuma ta hanyar social media. Ɗaliban ilimi wanda ya zage mu, menene wannan? Ina muka samu wannan mushkilar? Abin ya zan fitina gare mu. Idan mas'ala ce ta ilimi muna da saɓani, ku zo ku tattauna na misali. Amma kuna wanke tufafinku mai dauɗa cikin jama'a suna muku dariya? Ni ban ga dalilin haka ba. Saba mai saba maka ba mushkila ba ne. Magabatan saba, Imam Malik da Abu Hanifa sun zauna a masalan suna tattauna mas'ala tun bayan magariba har alfijir ba tare da saɓani ba. Saɓani iri biyu ne, ikhtilafu tadad da kuma tanawwu. To wannan ya kawo mana karyewan tarbiyya. Haka a shiga rediyo, 'yan siyasa, wannan zagi wannan a zagi. Ba mu san da wannan a cikin al'adar mu misali tarbiyya. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Makwabci ya tafiya ba wanda ya san da shi.
Ya kamata ba don tarbiyya ta karye ba, idan makwabci ya tafiya bai kamata gidan shi ya rasa abinci ba. Eh wallah, kakanninmu a da Allah ya haka suke. Shi sa al'adar Bahaushe muna da abin da ake kira ciyayya. Zaka iska kakanninmu a ƙauye sun fitar da abinci gida 10, kowa sai kawo abin, ana kiransa abincin almuru. Wanda bai yi cefa ne ba zai ci hane a mari'a ba tare da mushi. Yau in tambaye ku, ina ciyayya take a yau? Ta tafi. Rushewar tarbiyya da cin amana da cin riba. Muna ce ma qiyamul layl da karatun Qur'ani, da yawaita istighfari, da yawaita hauqala, da tunanin makoma ta karatu qiyama, mutuna kwanciyar kabari, mutuna tambaya. Waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci wajen gyara mana lahirarmu da kuma tafiyarmu. Saboda yanayin lokaci, ina roƙon Allah cikin rahamar shi da kyautar shi da baiwar shi, waɗannan yara da Allah ya musu arzikin aure, ya ba su zama lafiya da kwanciyar hankali da zurriya tayyiba, khashi'a, taqiyya, abida, mukhlisa, mu'mina. Ina roƙo Allah cikin ikon shi, waɗanda Allah bai kawo su wannan dandamalin bai kawo su salin har da alin. Kuma iyaye da suka yi muku tarbiyya, Allah ya saka muku da dukkanin alkhairi. Kuma ƙasar mu, muna roƙon Allah cikin ramashi ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Kuncin rayuwa da takura da wahala da ake ciki, Allah ya kawo mana sauƙin haka. Ya Allah, waɗanda ka jarrabe su da akalar mulki a hannunsu, Allah ka dafa musu su yi gaskiya da riƙon amana da kiyaye abin da Allah ya ɗora musu. Ya Ubangiji, malamanmu da ba dare ba rana suke ta gwagwagwa iyar da saƙonka, Allah ka dafa musu, ka kare su, ka tsare su, ka zama gata a gare su. In sun koma zuwa gare ka, Allah ka jibinci bayan su. Muna da ɗan uwanmu a masallacin Kandahar, kuna da labari wannan juma'a da ta wuce ko? Allah ya karɓi da shi, Allah ka ji kanshi, ka haskaka makwancin shi, bayan shi Allah ka jibinci bayan, ya rabbal alamin. Dukkaninmu hanyar kenan duk za mu tafi. Kowa malmaru illa ibn thara walau irtaqa ufuq as-sama'i bi sullamin lam yakhludi. Ango da amarya, Allah ya ba ku zama lafiya, Allah ya sa an dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Abubuwa guda 9 na san za ku tambaya ai, na sani. Nake cewa in za a yi aure ana buƙatar, da izinin ka shugaban zama, ana buƙatar abubuwa 9 ne, ina kiransu TTA tara ta aure. Yani shi aure, na riga na baku ta'arifin aure a baya, lokacin wasu lahan da yadda ya kamata abin ya kasance. Ana son namiji ya fi wadda zai aura abu uku: ya fita shekaru, kulura ba wajibi ba ne, ya dai fita. Kuma wannan shine galibi ai. In ka tara mata da miji gida 100, mafi kaso mafi tsoka mijin ne babba ko ita ce babba? Kenan alhukum lil ghalib wal andaru la yuqas. Aina saboda haka ka girme ta ba dole ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da matarsa waye babba ne? Nana Khadija da shekara nawa? Na la khata, bai kai sha bisa magana Alhakim Naisaburi ce bai kai 15 ba. Kuma bayani mai ƙarfi Alhakim ne bai kai 15, alama ne ta da girme shi karkari ka ce shekara 3 misali. Ala kulli halin, abu ne muhimmi ka girme matarka. In ba haka ba da matsala, sai ta ce dan yaron nan. Kuma kai a matsayinka na oga wallahi ba za ka jure ba. Ya za ka lika ce da kai dan yaro? Kuma bayan kai ne alƙa'im, ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa. Ɗaya kenan. Na biyu, ya fita abun hannu. لأن الإنفاق برمته على من يترتب عليك. Ciyarwa a hannun wa yake? In ya zamanta ita ke cefa ne, da matsala a gida. Haka ne? Na uku, ka fita karatu. Saboda wanda ake tsammani ya ilmantar kai ne. Amma ba laifi ba ne zuwa matar ka malama ce. Na sha faɗa, ina da wani ɗalibi a Maiduguri, matarsa hafiza Qur'ani ce. Wata ne ce, "Malam, zo mu je ka ganta, ita ke koya min Qur'ani." Wallahi ma muka.
Je kuma gidan shi ke ko Allah ya miki albarka. Haka yake zama das a kar. Kuma ta koya mai. Kuma ba wani borokoko da koboroboro da torokoko, matarsa matarsa ce, zaujatu zaujuhu wa muallimatuhu. Yanzu kai matarka ita ke ƙara ma Qur'ani, zaka yadda? Ita ke baka haddafana, za ka karɓa? Saboda matasa, ku auri mataye mahaddata Qur'ani, masana ilimi. Sannan ina ba ku shawara, a gidanku kai da matar kar ku yi Hausa. Allah ku ina ba ku shawara, kar ku yi Hausa, ku dinga Larabci. To matsalar ita ce in ya iya ba. Amma in kuka kiyaye wannan, za ku sha mamaki. Saboda ya fita ilimi, ya fita shekaru, ya fita mai ce kuma kuɗi. Ita kuma fi tarfil muqabili tafi shi ƙarancin shekaru. Na biyu sai suka ce tafi shi kyau. Ajaban. Suka ce domin ai shi ɗa namiji ko da Turanci ba ce da shi beautiful, sai ka ce handsome. Beauty goes to the lady, handsomeness goes to the man. Magana ta ƙare. Saboda haka ce handsome man, yau ka ga mutum ƙoto ka ce da shi beautiful? To bai bai misali. Ina fata kun gane ko? Tafi shi kyau. Amma hakikanin kyau, laisal jamalu bi athwabin tuzayyinuna, innal jamala jamalud din wal adabi. Hakikanin kyau kenan. Sannan kuma sai faɗo wani magana mai ban mamaki, sai ce wato marhala mustawa na soyayyarta ta ɗara tashi. Kai ya ce domin aika ga Allah shine mai rahama mai jin kai, sai ya sanya ma mahaifa da ke cikin ya mace suna arrahim, ka annahu mushtaqqun min arrahim. In ka kalli property na kalma rahim misali, to da wannan ne take nuna sa. Shi za ya mace mai sauƙi ne ga tana zuda maka hawaye tana kuka, amma kai a zo kana kuka ai da matsala ko kuwa? To santa ya dan dara. To sai dai fa mata soyayya su, la taqbalanna min an-nisa'i mawaddatan fa qulubuhunna sari'atul mailani, ji Imam al-Qadi cikin Nuniya. Ba kowace soyayya za wani lokaci in ba kuɗi magana ta tsare. Idza qalla malul mar'i aw shaba ra'su falaysa lahu fi hubbihinna nasibu. In dai ba kuɗi to kuma sai da hali yayi. Wuce ni karo ta ga mara kwabo, in ji Bahaushe. To Allah ya kiyaye. Waɗannan abubuwa guda uku, guda uku kenan ko? Sannan ku haɗu kan abu uku. Ku haɗu kan addini guda. Wa hadha wajib. Sunna sunna. Abadan. Ba mu sawama ciki. Shi yasa muna kira ga waɗanda suke auro Kiristoci su kawo su gida, wallahi sun kawo dashen rusa tarbiyya a gidajensu. Ba ina maka inkarin ya halatta ka aure su ba ne, lakin ya habibi, nawa ne abu ke halatta barin shi yafi alkhairi. Da yake mun zauna a kudu sautari sai ka iska, ina da ɗalibi da na sani ya auri mace kafira ce ta musulunta, sai da na je Port Harcourt yake min kuka wiwi, ya ce wallahi ta yi ridda, yadda muka haifa ta ƙwace, ta guguye mata kai yarinyar, tana kai ta tunce. To kai mutumin arewa ne, mutumin jihar Katsina, duk ka rasa mace a Katsina sai ka auri wannan misali. Da kyar da kyar ya kwaci yar, ba ta matan ba tuku. Saka ba ina inkarin aure su ba ne, to amma a mai da hankali, mai zama a gidan gilashi kare jefa da dutse, mai rubabban haƙori kada ya tauna, ya a hankali a hankali a hankali. A fahimtun kalami? Saboda haka abu ne muhimmin gaske, wato ya zama su haɗu akan addini guda. Na biyu, su haɗu akan lugha mushtaraka. Duk misali suna jin Hausa, suna jin Larabci, domin in ba haka sai auren bebe da bebe yake. Hada amrun muhim jiddan. Sannan na uku, su haɗu akan manhaji na rayuwa. Misali kaddara ita kawai tana son kallon fina-finai ne, shine abin da ke gaba, kai kuma kana son karatun Qur'ani. Hal yaltaqiya? To kaga dole ne ya zamanto kuna da abin da ake kira match. Alaram ya ce kai ma alaram ne. Haddathana ita ma haddathana. Tahaddus bil lugha al arabiyya. In Turanci ne ku yi ta yi, ko da Dr. Dangwala Gwada ne ku yi ta yi alal misali. In dai manufa mai kyau ne. Waɗannan su ne abubuwa guda tara da nake cewa tara ta ma'aura. Ƙari ɗaya ya ce ka fita ƙarfin zuciya.
In ba haka ba, kana iya hango wani abu mai hatsari sai ka ce, "Wance da Allah, me ya canje ki duba ki." Ka yi kamata ka nuna wani jarumtaka da misali dan kai namiji. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ƴan uwa masu albarka, kun ji abubuwa guda tara da suka kamata, tara ta ma'aura har da ƙarin ɗaya. Allah ya yi wannan majalisi albarka, Allah ya ƙara muku tawfiqi da sadadi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna tawassuli da irin wannan zama, Allah ka shigar da mu gidan rahama. Ba dan halin mu. Assalamu alaikum. Ok, abun ne da yawa ko?
Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da abin da malam ya faɗa. Za ku gaskata ni tun a farko abin da na faɗa cewa al-ma'ruf la yu'arraf. Kuma dama na faɗa wannan majal ne na malam, wanda da ba don lokaci ba da sai mu saka wa malam filin ya ta sukuwa a kai. Domin dama duk ahalin abu su suke ba da shi. Larabawa suke cewa inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Ana tsaka da wannan bayanai na wannan lacca da ake yi, babban limamin wannan masallaci, babanmu, malaminmu, Malam Lawan Abubakar Goron Maje. Ai mun afuwa duk da na faɗi sunan mahaifina ne. Malam baya jin daɗi, ba shi da lafiya, amma saboda shauki na wannan karatu da ake yi, malam sai da ya samu ya rarrafa ya fito. Muna fata Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya sa kafara ne na wannan rashin lafiya da yake, ya sa kafara zunubansa ne baki ɗaya. Haka nan ana ci gaba da tsaka da wannan lacca, sai ga babban malaminmu shi ma ya shigo. Al-Sheikh Al-Mufassir Al-Muhaddith Al-Khatib. Bari in ƙara da na alaba da lada, magajin malam. Malam magajin malam. Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Dama yadda aka tsara wannan lakca, Malam Lawan Shu'aibu Triumph shine zai yi wa Malam bin Usman ta'aliki na wannan lacca da aka yi, kuma ana tsaka da wannan lacca malam ya shigo. Kuma na san malam ya tsinci bayanai da dama da Malam bin Usman yake yi, sai dai kash lokacin ba zai ba mu dama mu ba wa malam kamar minti 15 shi ma ya mana ta'aliki ba. Mun san maganganun da yawa, amma dai a yi haƙuri saboda yanayi na lokaci, ga ruwa an ce ana yi, wannan ta sa dole malam ɗan mintunan da za mu ba shi sai dai a yi haƙuri da su. Akarwakalla, wani ya ce sai gari ya waye. A gefe na ina juyawa sai na hango babban limamin masallacin Huzaifatul Yamani, masallacin da aka fi sani da masallacin gwagwarmaya, Sheikh Kafilu Hassan, shi ma ya zo wannan guri, muna masa barka da zuwa. Akwai babban malami kuma limamin masallacin Mazaf da ke Ƙofar Ruwa, Dr. Awwal Usman, haka ne malam? Dr. Awwal Usman Madabo, shi ma yana wannan guri, muna malam barka da zuwa. Kuma ana tsaka da laccan nan da ake ƙara bani labari cewa muna sa ran zuwan babban malaminmu, shi ma an ce yana hanya, Malam Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale. To alhamdulillah, yau dai zaman ya samu albarka na manya-manyan malamai. Muna fatan yadda muka haɗu a wannan waje, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Malam bin Usman yana tare da rakiyar Malam Awwal Zakirai, wanda shi ya rako shi, shi ma muna masa barka da zuwa kuma muna masa fatan alkhairi. A gurguje da zan ba wa malam minti 10, amma yanayin lokaci ya sa malam minti 7 insha Allah zan bayar. Malam Lawan Sha'ibu Turayim zai yi ta'aliki cikin mintuna 7. Ayi haƙuri saboda yanayin lokaci. Malam, fala tafaddal mashkuran ma'juran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan majalisi mai albarka don munasabar ƙaruwa ta aure wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ƙannanmu da shi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙa musu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka a gare su da su da iyalansu. Allah ya haɗa tsakaninsu a cikin alkhairi. Allah ya kare shashinsu daga sharrin shashi, kuma ya ba da zuri'a tayyiba wacce addinin Musulunci zai yi alfahari da ita. Tare da tsallake dukkanin wani protocol saboda lokaci, malaminmu, ubanmu, Sheikh Muhammad bin Uthman, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi dukkan abin da ya kamata a yi a wannan munasaba. Sau da dama yana daga cikin tawadu'u na malamanmu, kamar yadda zahiri ke nunawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da su baki ɗaya, ta yadda sukan yi abu kuma a ce ɗalibansu su biyo bayansu su yi magana, wanda wannan kamar juyin waina ce. A ƙa'ida ta ilimi, ɗalibi ne yake magana sai malami ya zo ya masa ta'aliki. To amma dai shi yasa akan ƙirga daga cikin tawadu'un Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya littafi, sannan kuma ɗalibinsa Bakar Abdullah Abu Zaid ya zo ya masa ta'aliki tun yana raye. Allah ya ji kansu baki ɗaya. Malam ya yi sukuwa, ya yi zamiya akan abin da ya shafi rayuwa ta aure, wanda a dudunkule malamai sukan ce shi aure a cikin kaso 100 ɗinsa, kaso 80 al'ada ce, kaso 20 ne addini. Abin da ake nufi da wannan shine addini fomuloli ya bayar da ru'usul aqlam dangane da abin da ya shafi auratayya. Bari in ba mu misali ƙwaya ɗaya da ayar Ƙur'ani ƙwaya ɗaya. Ubangiji ya ce, walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da irin abin da maza ke da shi a kansu na kyautatawa. To wannan ayar al'ada ita take fassara ta. Ma'ana duk abin da mace take da shi na miji yake da shi na haƙƙi akan mace, to ita ma tana da kwatankwacinsa a kansa na kyautatawa. Da haka za mu ga maganar kyautata wannan a ciki akwai abin da ya shafi mu'ashara, zamantakewa, akwai abin da ya shafi zumunci, alaƙar dangin miji da dangin mata, akwai abin da ya shafi ciyarwa, tufatarwa. Duk da hukuk ne wajiba a shari'a, amma al'ada ita ke fassara su. To abin da yasa na kawo mana wannan shine saboda su ma'aurata su sani neman aure daban kuma fa zaman aure daban. A zaman aure akwai abubuwa na gaskiya wanda shine keke da keke, amma a neman aure mafi yawan abin da suke gudana khayaliyat ne, abubuwa ne na zato, abubuwa ne na kyale-kyale. To da yawa daga cikin abin da ke bawa auratayya matsala, ma'aurata suna ɗaukar cewa neman aure daidai yake da me? Da zaman aure, wanda kuma suna da bambanci, kamar mafarki ne da farke. Abin da ya faru a mafarki baya faruwa a me? A farke. Yana daga cikin complaint ɗin mata sau da dama, lokacin da maza suke ba su kafin su aure su, in sun aure su ba sa ba su wannan lokacin. Na san in za ka tara magidanta 100, kusan 99.9 sai ka samu matansu suna da ƙorafi a kansu game da wannan. To rashin sanin wannan ka'ida yake jawo mana. Ba sai namiji ba, kowaye a duniya lokacin da yake neman abu ya fi me ba shi kulawa.
Ko ita macen ce. Amma lokacin da ka riga ka mallaki abun, ba wai ba ka son sa ba ne, amma wannan ɗabi'ar da Allah ya yi wa mutane ta in suna so suna nema su fi ba da kulawa, to wannan ɗabi'a ce take zuwa ta gaskata. Yanzu tunda an samu, sai ka ga kulawar da damuwar tana da sauƙi. Kamar yadda wani ɗan siyasa ne yake faɗa, ai ba a kamfen bayan an ci zaɓe. Da haka iyayenmu mata, ku yi haƙuri ku gane wannan domin ku samu sauƙin wannan complaint da wannan ƙorafi da kuke da shi game da maza. Akwai wata kalma da nake faɗa kuma zan nanata: soyayya ba ta riƙe aure, fahimtar juna ita take riƙe aure. Galibin soyayya kashe aure take yi. Da yawan mutane ba su fahimci wannan maganar ba. Wata rana wani babba a garin nan, yana waje ma, yana wata ƙasa, ban sani ba, kawai sai na ga an kira wani da lamba wacce take baƙuwar lamba kuma ta waje. Sai na ɗaga, sai ya ce, "Malam, ni ne wane wane." Na ce, "Ranka ya daɗe." Sai ce, "Yanzu wani wa'azinka nake ji, wata kalma ce wacce da ka faɗe ta ni ta gaskata a kaina. Ka ce soyayya ba ta riƙe aure, fahimtar juna ce take riƙe aure." Ya ce, "Wallahi ni ya faru a kaina." Ya ce, "Gashi matata yanzu tare muke, tana jin ka maganan nan da muke yi." Ya ce, "Da ba mu fahimci juna ba, faɗa muke kullum cikin tashin hankali." Yadda abin yake a aikace shine, idan mace tana son ka soyayya ta atifa, to ba ta son komai ya kusanci da kai. Za ku ga akwai matan da suke faɗa da abokan miji. Me ya haɗa mace da abokin miji? Wai saboda tsananin so ne, ba ta so komai ya raɓe shi. Kaga mace tana faɗa da ƙanwan miji, yan miji. Me yasa? Saboda wai yana ba ta kulawa, ita tana kishin wannan kulawar ita ya kamata a ba. To amma da kin fahimci ke matarsa ce, aboki ba mata ba ce, ƙanwa ba mata ba ce, ya ba mata ba ce, uwa ba mata ba ce, kowa ya tsaya matsayinsa, shikenan. Nana Aisha da ta fahimci wannan, ta ce wata rana muna zaune da Annabi, Fatima ta zo, Annabi ya mata kus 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 kus. Ta ce kuma ban ce komai ba, saboda ta san yassa ce. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, tsakanin miji da mata sai Allah, kowa ya tsaya matsayinsa. To sannan yana daga cikin abubuwan da yake haifar mana da matsaloli sau da dama a gidajen aurenmu, mun zo digital zamani ko zamanin komai a social media, nesa ta zo mana kusa matuƙa. A da Bahaushe ya zauna lafiya da matarsa saboda matarsa bata san wata al'ada ba sai tasa. Abin da ta gani a gidansu shi ta zo take yi a gidanta. Amma yanzu za ta iya ganin wani abu a gidansu kuma ta ga wani abu a social media saɓanin na gidansu, kuma ta ce na social media nan za a yi a gidanta saɓanin na gidansu. Wannan ma yana daga cikin abin da yake jefa mu a cikin matsalolin auratayya. Ki sani ko kina kallon Indiya mai fassara Hausa, ke ba Indiya ba ce. Ki sani ko kina kallon wasan Hausa, to gidan aure gidan gaske ne, ba gidan wasa ba ne. Kuma yana daga cikin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba daman a ce wai masu wasan Hausa su gyara aure, saboda su kullum ɓangaren daɗin suke nunowa, ba sa nuno ɓangaren me wahalar, wanda shi aure ɓangaren wahalarsa ya fi ɓangaren daɗinsa yawa. Ɓangaren wahalarsa ya fi ɓangaren daɗinsa yawa. Ga misali ƙwaya ɗaya, za ku ga da an yi aure, a asalin al'adar Bahaushe, idan ana gaisawa da ango ana cewa Allah ya saɓa hali, Allah ya ba da haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wata rana wani yaro an ɗaura masa aure, ya je ya gaida iyayen amarya. Baban amarya ya ce da shi, "Wane, a yi haƙuri." Ya zo ya gaida babansa, babansa ya ce, "Wane, a yi haƙuri." Ya je ya gaida kowa haƙuri, sai ya fashe da kuka. Ya san akwai matsala. Saboda a ka'ida duk wanda aka ce yi haƙuri, Bahaushe ya ce an cuce shi. To yana daga cikin abin da ke jefa mu a cikin matsalar rashin hararo ɓangaren matsalar, kawai ɓangaren daɗin. Saboda in wasan Hausa kake kallo ko fina-finan zamani, kullum namiji a falo ake nuna shi. To kuma da gaske ne kullum a falon ake? Ba a nuna in kai mai faskare ne wajen faskaren, ba a nuna in kai ɗan kasuwa ne rigingimin kasuwa, Ba a nuna in kai ma'aikacin gwamnati ne rigingimin aikin gwamnati. Kai ita kanta matar ba a nuna wajen wanke-wanke da surfe da daka. Kawai sai dai zaman falo. Ai ka san ƙarya ne. To in kawai ka ɗauka aure zaman falo ne, ta karya ɗan kwali, ka saba riga, wannan ma ƙarya ne, ba a yin wannan. Kuma su kansu waɗanda suke nuna wannan na kasuwanci suke nunawa, na a ɗauke su ne minti ɗaya shikenan sun karɓi kuɗin, maganar ta ƙare. Da za ka koma kowa gidansa ka ga yadda yake rayuwa, za ka ga ba haka ba ne ba. Shi yasa akan tambayi matan Annabi ya yake a cikin gidansa. Nana Aisha ta ce kana fi mihnati ahlihi, manzo Allah a gida cikin ɗawainiyar iyali yake. Ba magana ce ta ka zo kawai ka zauna ba ka baza riga da makamancin haka. To sannan mu sani ya ƴan uwa, kowace al'umma tana da al'ada, kuma al'ada tana da matuƙar tasiri a addini. Shi yasa yana daga cikin masadirut tashri' al-mukhtalaf fiha akwai al'urf, musamman a mazhabar da muke bi a mafi yawan ayyukanmu na ibadoji, mazhaban Malikiya. Urfi yana da tasiri, al'ada. Yanzu kwanan nan ba a daɗe ba aka gama ɗauki ba daɗin mace ce za ta gaida miji ko miji ne zai gaida mata. Ba aya ba hadisi, a tsaya amfani da common sense. Bahaushe ne fa kai, Bahaushe matarsa ce take gaishe shi ko shi yake gaishe ta? To ai ko da a ce a ƙasashen Larabawa haka suke yi, to mu a ƙasanmu shari'a ta ba mu daman mu saba musu a nan. Akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata, in ma wannan yana ciki, malamai suna kiransa da as-sunanul adiyya, sunna ce ta al'ada. Manzo Allah ya zo ya tarar da Larabawa suna sa rawani, ya sa rawani. Sa rawani al'adar Larabawa ce, al'adar garinsu ce, sai ya ɗora a kai. Duk da in kai da niyyar koyi da shi zaka samu lada, amma ba a lizumta wa kowa sai ya sa rawani ba, saboda su ma sun sa ne saboda me? Al'adar garinsu. Manzan Allah yana kitso. Kitso al'adar Larabawa ce, Annabi ya tarar da su suna yi kuma ya kayansa. Manzan Allah ya tarar Larabawa asali ba sa sa wando, shi yasa malamai suke saɓani, Annabi ya taɓa sa wando ma? Tabbas ya siya, amma ya taɓa sawa? Saboda al'adar su a wancan lokacin ba sa sa wando. To mu gane akwai abubuwan da musamman shi a aure mafi yawancinsu al'ada ne. Yanzu bari in ba mu misali ƙwaya ɗaya. Musulunci ya ce duk namiji ya ciyar da matarsa, ya tufatar da ita. An gane ko? Askinuhunna min haisu sakantum liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ciyar wannan al'ada ce take fassara ta. Yanzu idan kai Bahaushe ne, musamman Bahaushen arewacin Najeriya, sau nawa in dai gari yana garawa ake cin abinci a gida? Sau uku. Amma Laraba ba sau uku suke cin abinci ba, su ba sau uku suke cin abinci. Kaga idan zaka fassara wannan ayar a ƙasar Hausa, zaka ce dole ne kowane namiji ya ciyar da matarsa sau nawa? Sau uku. Amma in a ƙasashen Larabawa ne ko Turawa, ba za ka yi adadi ba, sai ka bari al'adar su ta fassara musu. Mu a cikin al'adarmu akwai kayan sallah. Laraba ba san wani abu sunansa kayan sallah ba. Akwai tuwon sallah. Mu muka san wannan, su ba su san me tuwon sallah ba. In kai sallah a ƙasashen Larabawa ko Turawa, za ka gane kuranka. Ran sallah ne dai kai ta shan alawa, kai ta bacci, ba yawon sallah, ba tuwon sallah. To kaga duk waɗannan abubuwan al'adunmu suna da matuƙar tasiri a ciki. Kuma mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya aje kowaɗanne mutane, ya sanya musu al'adunsu. Matuƙar al'adun nan ba su saba wa addini ba, to su rayu da al'adunsu. Al'ada ba ta fi al'ada ba. Addini ne yake ɗara al'ada, amma al'ada ta wane ba ta fi ta wane ba. To sannan mu sani cewa iyayenmu mata, ku yi haƙuri mu gaya muku wata gaskiya wanda sau da dama na san malamai sukan faɗa, amma tana da nauyi, ba a jin daɗinta. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu wani zamani wanda muka kasa yin handling ɗin issues na mata, ma'ana muka kasa yin abin da ya kamata game da issue ɗin mata. Tunda Allah ya yi duniya, adadin mata ya fi na maza yawa. Tunda Allah ya yi duniya, ba a taɓa samun daidaito tsakanin adadin mata da adadin maza ba. To amma me yasa a zamanin nan da yawan mata bai firgita maza ba? Saboda sun iya yin abin da ya kamata wajen kula da matsalolin mata, musamman akan abin da ya shafi auratayya, ta fuskar haɗa aure na zumunci, Don neman yardar Allah, duba da addini, duba da mutuntaka, ba san abin duniya ba. A da akan aurar da 'yan mata ga samari, babu wani abin da ake kira da suna surutai na soyayya da ɗaukar lokaci na soyayya. Kusan duk mutumin da ya shekara 50 sama da haka a ƙasar Hausa, mahaifiyarsa, to insha Allah in ka bi tarihi ba auren soyayya aka yi mata ba. Auren biyayya ne da auren neman mutumin kirki da auren neman tarbiyya da auren gina al'umma, ba auren kyale-kyale ba. Kuma waɗancan iyayen da mu a yaren zamani muke ganin ba su yi soyayya ba, su suka haife mu. Duk abin da za mu faɗa ma mu faɗa. In yau kina ganin kin waye wajen soyayya, uwarki ba irin aurenki aka yi mata ba. Yau in ke kina ganin kin waye kallabi tsakanin rauna, uwar da ta haife ki ita ba haka take ba. Iyayenmu ba sa iya sa'insa da mazansu, suna girmama mazansu, ba sa jin su daidai suke da manzo. Yau ai duk lokacin ma da aka ce wai mace ta zama daidai da namiji, ba ta san cutar ta aka yi ba. Cutar ki aka yi a ce kin zama daidai da namiji, ma'ana ke ma kina da kwanji kamar sa, an cuce ki. Waɗanda suke so su cuci mata su suka kimsa musu wannan mummunan tunani a cikin kwakwalansu, dan su fito da su daga gidaje, su bautar da su, su ƙi musu hidimar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi musu a gidaje. To amma su kuma sai suke ganin ai wayewa ce, ai ci gaba ne, ai kaza ne ko makamancin haka. To da haka dai ina ba wa iyaye shawara, matuƙar muna so mu yi maganin matsalar yawan 'yan mata da rashin aurace-aurace, to wallahi sai mun koma tarbiyya irin ta magabata, tarbiyya ta mutuntaka, tarbiyya ta zumunci, tarbiyya ta dattako, tarbiyyar da uba da ya ga wanda ya dace da ya aura wa ‘yarsa a mutunce zai ce na baka ‘yata, shi kuma zai ɗauki wannan abin da girma da mutunci da martaba. Ita kuma yarinyar ba za ta ce an wulaƙanta ta ba. Uwa mace kuma da an gaya mata za ta ce to Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Duk da an ki wancan ɗin ana ta goce masa, amma za ka ga yanzu an dawo a zamani. Yanzu zai wahala ka buɗe social media sai ka ga masu dalilin aure sun yawa. Genotype ɗinta kaza ne, kaza, tsawonta kaza ne, inda take kaza ne, tribe ɗinta kaza. Abin da iyayenmu suka yi ne a da kuka guje masa kuma kuka dawo gare shi. Duk inda aka je aka dawo sai an dawo gaskiya. Imamu Malik ya ce la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen al'umma fa ba zai taɓa gyaruwa ba sai ta koma zuwa ga asalinta, abin da farkonta ya gyaru da shi. Da haka samari, ku yi aure don ibada, ku sani aure akwai ɗawainiya, akwai wahalhalu. Mata, ku ɗauka aure ibada ce, kuma aure ba kawai a je a sha zuma ba ne. Aure dole akwai hidindimu, akwai damuwa, akwai kaza. Ba abin da yake sauƙaƙe kowace iriyar wahalar rayuwa sama da riko da addini. Duk macen da ta ɗauki aure a matsayin ibada, to Allah zai sauƙaƙa mata wahalhalun aure. Duk namijin da ya ɗauki aure a matsayin ibada, ya iliminsa ya koya daga siran magabata, ya karanci yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyali, to zai samu sauƙi na damuwar aure. Idan kana karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ji abubuwan ban mamaki. A rayuwar Annabi zaka ji soyayya, kuma a rayuwar Annabi zaka ji caza yadda mata suke cazawa maza kai. Sayyidina Umar yake ba da labari, ya ce wata rana a Madina kawai aka tashi da labarin Annabi duk ya saki matansa. Yace ni ku hankali na yi tashi, na ga ban ga ta zama ba saboda 'yata tana gida, kuma in je in gano. Yace ko da na zo sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a keɓe, bai shiga gidansa ba, na tabbatar akwai damuwa. To dai irin waɗannan dole ne ka taɓa inda za a ji zuma, ka taɓa kuma inda za a ji maɗaci. To sannan ya ƴan uwa, abu na ƙarshe, mu koya wa matanmu addini, mu koya wa ‘'ya'yanmu addini, mu nuna wa matanmu da ‘'ya'yayenmu ƙalubalen zamani, musamman ta fuskar gurɓacewar aƙida da gurɓacewar tarbiyya. Ubangiji ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ma kai haƙuri akan ta, Ba za mu tambaye ka tarin dukiya ba, domin mun san muke azurta ka, kuma ka sani ƙarshe mai kyau yana ga masu tsoron Allah. Zamani ya zo da abubuwa masu yawa na ƙalubale, na ƙarairayi da sunan addini, na muyagun aƙidu. Yana daga cikin asara. Wannan ba ƙaramar asara ba ce, wanda da yawan mu mun fi damuwa idan aka ce ba abinci a gidan aure. Iyaye da yawa sai su kashe aure, aure ba ci. Amma sau da yawa mace za ta zo ta ce mijinta baya sallah, mijinta baya kaza, sai ai mata rubdugu, to ke ina ruwanki, ai kabarinki daban nasa daban. A ƙarya ne, kabarinta yana da alaƙa.
Ja'far da Allah ya tasar da irin su Malam Lawan Abubakar Triumph. Da yawa daga cikin lokacin da zaka ji malam yana tafsiri, to sai ka ɗauka cewa Malam Ja'far ne a Gadon Kai ko Malam Ja'far ne a Maiduguri. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kan Malam Ja'far, Allah Ubangiji ya cika masa mizanin hasanat ɗinsa, Allah kuma ya yafe kurakuransa, Allah ya sa yana aljanna. Su kuma malamai da suka biyo baya suke ta ƙoƙari wajen ɗaukar gabara wannan da'awa, Allah Ubangiji ya riko da hannayensu, Allah ya ƙara kare mana su, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah Ubangiji ya sanya mu amfana daga cikin abubuwan da suke yi. A gurguje a gurguje na yi bayanin cewa dama muna sa ran zuwan Sheikhul Arab. Ko da ba a ce komai ba, idan aka ce Sheikhul Arab, kai ka san al'amarin ba na wasa ba ne ba. Idan dai a larabce ka ne, ka ji ƙalƙala sugura da kubura suna fita yadda ya kamata, to ba ma iya larabcin ba, hatta turanci idan ana ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata, idan ka samu Malam Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale, to insha Allah za ka ji ƙalƙala sugura da kubura duk suna fita a wajen bayanansa. Wanda yana daga cikin abin da muke murna a wannan gari namu na Kano da Allah ya albarkace mu da irinsu, malamai ne da za su yi da'awa ta ɓangaren yarenmu na Hausa da yaren Larabci da ma yaren da yake na Turanci. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. A gurguje zan ba malam minti ko 3 ne ya sa albarka kafin mu rufe wannan zama. Dama malam yana daga cikin tsarin waɗanda za su yi jawabai, to kuma ga lokaci ya ƙurace, amma malam zai sanya albarka a cikin wannan zama insha Allah. Malam fala tafaddal mashkuran ma'ajuran.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan taro da aka yi, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin auren da aka yi taron saboda shi. Duk maganganu sun gabata a wajen malaminmu kuma ubanmu, ɗaya daga cikin jagororinmu, Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Uthman Abu Asim Alkanawi Alkafawi, hafizahullah wa ra'ah. Sannan kuma ɗan uwana kuma amini na, Fadilatu Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib Abu Abdullahi Salafi Alkanawi. To abubuwan duk da ya kamata a ji an ji. Kawai dai Malam Abubakar ƙanina ya kira ni ne don in gaisa da mutane, wataƙila kuma yana sa ran ko da kalma ɗaya na faɗa don nima na samu lada. Na fahimci kamar ana tattauna ne akan abubuwan da za su fa'idantar da shi wanda ya auren da kuma mutanen da suke sauraro. Galibin abubuwan da ake faɗa ƙa'idoji ne na shari'a, ko dai aya ta Ƙur'ani ko kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce za ta iya yiwuwa ta zama ƙa'ida ta zamantakewa. To zan ƙara akan abubuwan da na ji la'alla ko ya zama an faɗa a baya. Dukkanmu muna ta rububin samun yardar Allah ne. To dole kuma wasu sukan fi wasu a wurinmu. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da ƙa'idojin fifiko a wurare daban-daban, wanda daga ciki akwai ƙa'idojin fifiko hatta abin da ya shafi aure. A hadisi ya tabbata daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Hadisi ingantacce wanda ɗanta, ɗan yayarta, Urwatu bin Zubair ya tabbatar wa da ɗansa Hisham cewa ya ji a wajenta.
Shi kuma ɗansa Hisham yake ba da labari cewa ya ji a wurin babansa, kamar yadda ya ba wa almajirinsa Khalid ibn Ma'dan labari, shi kuma ya ba wa Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi labari, shi kuma Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli, Sheikhul Jama'a, ya ji a wajensa. Da haka hadisi ne ingantacce, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa wanda ya fi ku gaba ɗaya a wajen Allah shine wanda ya fi ku a cikin iyalinsa. Ni kuma, in ji manzo Allah ce, na fi ku kakaf a cikin iyalina, na fi ku alheri a cikin iyalina. To malamai suka ƙirga alherin nan a wajen jajircewa da tsayawa wajen jagorantar iyalinka domin su tsira a wajen Allah su shiga aljanna. Sannan sai kuma abu na biyu, ka zama sanadiyar sauƙaƙe musu al'amura na rayuwar duniya. Ba wai kaɗai ka ɗora su akan hanyar zuwa ga Ubangiji ta kowane hali ba, ranka a ɓaci, ransu a ɓaci, a'a. Ba kuma ana nufin wai ka sauƙaƙe musu rayuwar duniya kuma ka bar su can su je aƙidar su ta gurɓace ta lalace, ko tarbiyyar su ta gurɓace ta lalace saboda soyayya ba, a'a. Ya zama wajibi ka haɗa ɓangarorin guda biyu. Don aka zo aka ce a nuna wanda ya fi kowa a wajen Allah, shine wanda ya fi iya jagorantar iyalansa domin zuwa ga Allah lafiya, kuma ya fi iya sauƙaƙe musu al'amura na rayuwa, kamar yadda malam ya buga mana misali. Wannan ta ɓangaren mu maza kenan. Ta ɓangaren mata kuma, ita mace bayan kasancewar aure wani abu ne na jin daɗin rayuwar duniya, to kuma hanya ce ta samun aljanna. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na al-Imam Ahmad da Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Sannan Abubakar ibn Abi Shaiba ya rawaici hadisin daga Hussein Isad ibn Mihsan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata gwaggwansa, ‘yar uwan mahaifinsa, wacce sahabiya ce, ta gaya masa, ta ba shi labari da ba a san sunanta ba, amma jahalatuha la yadir la tadiru jahalatu sahaba, saboda dalili ya tabbatar da cewa sahabiya ce. Ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wata buƙata ta za ta tashi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata: "Azatu zaujin anti?" A wata ruwaya, "Azatu ba'lin hi?" Shin tana da miji matan nan? Aka ce masa tana da miji. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa, to yaya kike tsakaninki da mijinta? Tace: "La aluhu illa ma ajastu anhu." Bana takaitawa gaskiya, duk abin da ya kamata mutum yayi ina yi, sai dai abin da dama ba zan iya yi ba. Sai manzo Allah sama ke cewa, kamar yadda yake lafazin Imam Ahmad, "Unzuri kaifa takunina la." To ki dai sake duba yadda zaki rayu da mijin naki, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin mijin nan naki shine sanadiyar shigarki aljanna, kuma mijin nan naki zai iya zama dalilin shigarki wuta. To ashe kenan aure haɗari ne da shi ƙwarai da gaske ga mace, sai ta dage ta samu ta tsira dan ta shiga aljanna. Amma idan ta yi wa Allah da'a, ta kuma yi ƙoƙari ta bi mijinta, kamar yadda ke ce hadisi Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, ya ce manzo Allah sama yana cewa: "Idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha." Kun ga gashi ta yi azumi, ta yi sallah, amma kuma ta yi wa mijinta da'a da biyayya, to za a buɗe mata ƙofofin aljanna, a ce mata ta zaɓi wacce take so ta shiga. Kaga ya zama fa inna ma huwa madha jannatuki, ya zama shine sanadin shigarki aljanna, kuma zai iya zama sanadin shigarki wuta tun a duniya, kuma ki fara samun la'ana daga wajen bayan Allah na gari. Kamar yadda yake cikin hadisin Kathir ibn Murra daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata mace a duniya da za ta musguna wa mijinta, ta cutar da shi, kamar yadda da yawa daga cikin mata suke yi a yanzu, wai saboda tana zargin yayi mata ba daidai ba, sai ta ɗau matakin musguna masa ko hana shi wata buƙata ta tilas wacce shari'a ta tilasta mata ta bashi, ko sakan masa fuska, balle in ta ga mai damuwa da ita ne da al'amarinta sai ta dinga fushi. To ba yadda za a yi mace ta cutar da mijinta Illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain. In Allah ya yi ɗan aljanna ne, to tun a duniya kina cutar da shi, Allah zai gwada wa matarsa ta hurul ain, sai ta ce: "La tu'zihi qatalaki Allah, Allah ya tsine miki, kar ki ƙara cutar da shi, fa inna ma huwa indaki dakhilun, domin shi fa a wurin ki ɗan aro ne, yushiku an yantaqila ilaina, ya kusa ma ya mutu a tashi alkiyama ya taho inda muke." To kun ga kenan tun a duniya ashe mace za ta iya janyo wa kanta la'ana a wajen hurul ain, wanda suna cikin bayin Allah tsarkakakku da Allah subhanahu wataala da kansa ya kira su da suna azwajun mutahhara a cikin ayar Bakara. To idan kuma mata tsarkakakku suka tsine miki, ke da kike da datti, to tsinuwar kuma za ta bi ki. Saboda da wayannan kalmomin ne nake kira zuwa ga duk wani wanda yake da iyali da duk wata mace da take da miji, akan mu ji tsoron Allah akan abokanan aurenmu, amma mu sani cewa sai mun roƙi Allah, sannan Allah subhanahu wataala zai taimake mu ya ɗora mu akan tafarki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum roƙon shiriya yake yi a wajen Allah, kamar yadda yake cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya ce yana cikin Sahihain, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yukthiru an yaqul, da yawa yana cewa: "Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina." Allah ka bani shiriya. To sai Allah ya baka shiriya, sannan kuma zaka samu damar tsayawa akan tafarkin kai abin da ya dace. Allah ya sanya albarka a cikin wannan taro. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan aure. Malamanmu kuma da suka bakunce mu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mai da su gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama na ce Sheikhul Arab, kuma da yawa daga cikin ɗaliban ilimi har sun ƙaru da wasu kalmomi. Hatta ni da nake zaune na ƙaru da bayan Alkanawi kuma akwai Alkafawi. Sai dai malam bai fassara mana menene ma'anar Alkafawi ba. Sannan 'yan social media, a wajen sunan Malam Triumph sai ku dinga ƙarawa Abu Abdullahi Salafi. Allah ya ƙara lafiya. Da wala wannan ya ce tsakanin su ne 'yan social media, don haka sai ku goge wannan magana tawa, babu ruwanmu gaba ɗaya. Allah ya ƙara danƙon zumunci. 'Yan uwa, kamar yadda aka sani, likulli bidayatin laha nihaya. Dukan farko tana da ƙarshe. Allah maɗaukakin sarki ne kaɗai wanda farkonsa ba ta da ƙarshe kuma ƙarshensa ba ta da ƙarshe. Mun samu baƙin malamai da yawa wanda da lokaci zai ba mu dama za mu ba su abin magana su tofa albarkacin bakinsu. Sai dai muna ba su haƙuri, ba don ba su da abin da za su ce ba, sai don yanayin lokaci da yake ƙarato mu. Muna fatan abubuwan da suka naɗa, wanda suka so su faɗa mana, ko da ba su faɗa ba, Allah ya ba su ladan. Allah kuma ya saka musu da albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wani ɗan uwa da yake neman addu'ar ku cewa akwai ‘yarsa da ta ɓata, ta fita daga gida yau kusan kwana 3 ba a ganta ba. Muna fatan Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta cikin aminci. Dukan waɗannan ɓace-ɓace da ake samu da sace-sace, Allah ya mana maganin su. Sannan akwai wani ɗan uwa shi ma da yake buƙatar addu'ar ‘yan uwa cewa yana fatan Allah Ubangiji ya bashi haihuwa. Mun san irin wannan buƙatun ‘yan uwa da dama suna da su. To dukan waɗanda suke neman buƙata ta haihuwa, ko ta neman mata ta gari, ko ta suna so su yi auren babu abin yi, ko kuma sun yi auren suna samun matsala a cikin iyalinsu, muna fatan Allah ya warware. Dukan mu Allah ya magance mana matsalolinmu baki ɗaya. Zan miƙa abin magana kai tsaye cikin minti 1 zuwa 2 ga babanmu, shugaban wannan masallaci baki ɗaya, babban limami Malam Lawan Abubakar Goron Maje. Zan miƙa abin magana a gare shi don ya mana jawabin godiya da waɗannan baƙi da muka samu, da kuma ya mana fatan alkhairi da wannan angwaye. Waɗannan angwaye da suka angwance da Ahmad Bashir Ibrahim da Mu'azzam Usman Wudil, duka waɗannan jikoki ne ga babban liman. Don haka wannan abun nasa ne, wannan dakan ɗaka shi kan ɗaka kenan. Don haka zai mana jawabin godiya tare da sanya albarka ga waɗannan jikoki nasa da suka angwance. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farkon godiya na farko ga 'yan uwa da suka halarci wannan wato bikin aure mai albarka, da kuma ainihin godiya muhimmiya ga mutanen da suka halarci wannan gagarumin abin alkhairi na aure. Babban magana kuma ga malaman da suka ba da gudunmawa wajen muhadara da suka bayar, musamman Malam Muhammad bin Usman, Allah taimaka masa, Allah ƙara mai lafiya. Sannan da sauran 'yan uwa ɗalibai wanda suka halarci wannan waje, Ubangiji Allah saka musu alkhairi. A gaskiya wato muhimmin al'amari ne ƙwarai da gaske mutum ya ga lokacin da jikansa zai yi aure. Babban al'amari ne ƙwarai da gaske, ba sosai ake samun wannan lokacin ba. Jika ya mace kana iya ganin aurenta, amma ba ne mai sauƙi ka ga auren jikanka namiji ba, saboda yadda kwanaki suke tafiya, al'amura suke nisa, mutane suke ta tafiya wato ga Allah. To babban al'amari ne ƙwarai da gaske ka ga jikanka na ya mace, ba na ɗa namiji ba, jika na ya mace, ba na namiji ba na mace ba. Abu ne mai wahala ƙwarai da gaske a rayuwar yau, saboda galibin mutane 60 a 70 ne akalla ma jawo zuhunna, kaɗan ne suke ƙetare haka, kaɗan ne mutane suke ƙetare shekara 60 zuwa 70, kaɗan ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don abin godiya Allah ne ƙwarai da gaske. Na ga jika, na ga aurensa, wataƙila ma in ga auren ɗansa, ko zan gani? Allah Allah. To salawa. To Ubangiji Allah taimaka. Wannan suka halarci wannan aure da wannan murnar wannan walima da aka yi ta aure, mune masa addu'a, Ubangiji Allah saka musu alkhairi. Malaman da suka zo suka ga gudunmawa wannan waje, Allah saka musu alkhairi, kuma Allah sauke su gida lafiya, kuma Allah kai su gidajensu lafiya. Wanda diya halarci wannan bikin wannan walima ta aure, muna roƙon Allah sa masa albarka a ciki. Dukkan rayuwar Ubangiji Allah sa albarka a cikinta. Gaskiya yan uwa, wato abu ne wanda ba za a iya misaltuwa wajen farin ciki ba, sai dai ina yi wa kowa addu'a, Allah kowa kai kowa gidansa lafiya, kuma Allah sakawa da kowa da alkhairi da ya halarci wannan waje. Allah ba mu lafiya da zama lafiya, Allah tabbatar da alkhairi. Wannan aure Allah sa hakan da aka gara da Allah sa aka yi, Allah sa albarka a cikin auren. Allah hore yadda zai yi ya riƙe iyalinsa dukkanin al'umma. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.